Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 9 ga watan 5 shekara ta 2024, ga mu tare da Autan Kudawa, ɗan dambe daga ɓangaren kudu, wanda zai fafata dambe na ₦100,000 tsakaninsa da wato Manu Shagon Garkuwan Cindo, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallo, kun ji dai tattaunawar mu da Manu, inda ya ce shi wato ya ɗauki Autan Kudawa tamkar matarsa, domin ya masa kisa ɗai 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 har kisa takwas. Da kisa tara ma ya ce mana yayi wa Autan Kudawa. To amma ya zo ya ɗan rage ɗaya da ya ce kisa takwas. To kuma ya lissafa mana kisan, ya maka biyu a ina, ya maka biyu a ina, ya maka uku a ina, ya maka ɗaya a ina ko? To ɗaya a Kano.
Kun ga dai Tabbacin da ƙarya yake yi kenan dai.
To Autan Kudawa, Manu ya ce kisa takwas ya maka.
A ƙarya yake.
Gashi Dambe ta ƙara haɗo ku da shi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi, dambe na ₦100,000. Sai dai wai mutane sun ce tun jiya sun ga alamar kana jin tsoron Manu.
Waye Manu?
Manu Shagon Garkon Cindo.
A ba.
Manu ƙanin Garkon Cindo fa.
In ya ko garkocin da ma bana jin tsoro, ba ma Manu ba.
A haba da Allah.
Ai ko ni tun 2020 nake kama garkuwacin da ma ba ma Manu ba.
Eh.
2020 ma ina kama garkuwa, ba me Manu.
Eh. To ai Manin kuma ya ce kisa takwas ya maka.
To kuma ku ji maganar ma da ya gaya muku, ai da tun da ya gaya muku nan ma kusan ƙarya ne, ya ce muku tara, ya ce muku takwas, ni kisa biyu mun.
A'a, Taran ya zo daga baya lissafi daidai ya ce takwas ya maka.
Ni kisa biyu mun.
Kisa biyu da ina da ina ya
Ya yi mun ɗaya a nan garin, ya yi mun ɗaya a Kano.
Maka. To kai ka taɓa buge shi?
Ni ban taɓa buge Manu ba, dai a ɗauke shi a ƙwace shi.
Sai dai a ƙwace shi.
Ƙwace shi ake.
To ya ce ko kafa shi baka taɓa yi ba.
A ƙarya yake.
Eh.
Ƙarya yake. Kai fa ɗan jarida ne kuma kana gani gaban ka ake.
A'a, to ai ko ni ɗan jarida ne, abinda ka faɗa yanzu kai ba kana faɗan naka ba kai ma?
Eh.
Shi ma ya faɗi nasa. Ai abinda mutum ya faɗa ai shi zan amfani da shi.
To ƙarya yake.
Ko na gani ba ce a'a gashi naka kaza ba.
To Kawai dai duk wannan ma ba wai an kai ta da nesa ba, ga ladin nan ba dai.
Ka gane? Eh, ta haɗo ko?
Ta haɗo ka Allah ba.
Yanzu wannan damban da ta haɗo ku da Manu Shagon Garkuwan Cindo, duk da ya ce dai tsoron sa kake ji. Ya ce in ka ji shi ma a Kano to kai Katsina kake yi. Idan ka ji shi kuma a Katsina sai ka tsallake ka dawo Kano. In ya biyo ka ya zo Kano sai ka taho Maraban Nyanya. Idan ka ji shi a ya taho Marabanya sai ka tsallake ka yi Lagos. Ko kuma in ka ga nogo nogo dai ba da inda za a sai ta haɗa, sai ka ce baka da lafiya.
To ari tun da nake damba ma ni ba mara kunya ɗan dambe da ya ce yana bi na gari ba. Wai ko ɗan dambe na gari, wai ko in ki zuwa, wai ko kuma wai ɗan damben buge kan magari ka biyo ni, ba nan mara kunya ba wallahi. Ko kuma ɗan dambe a ce wurin yana gari wai ba zan zo ba, ba ɗan damben nan ba yanzu. To tsoron me zan ji, faɗuwa ko me?
Faɗuwa zuwa take ko?
To kuma ai zuwa take kuma ya bugewa ne, ni akwai ɗan damben ji tsoro faɗuwa kuma ta za kawai a faɗa ta shi.
Yanzu kana ganin Autan Kuda, na san kun taɓa yin dambe a nan Marabanya da Manu?
Eh. A nan mun taɓa yi mana, ya buge ni ma.
Guda nawa ko ga dambe nawa ko da shi?
Ina ko mun yi damba uku, damba uku ne gaban ma.
Ni na ce Ni abin da na ce Manu, na ce duk buge da yake caye maka kafin ka goge ne.
Waye?
Eh, na ce kafin ka goge ne a dambe yake buge ka.
Waye kafin mu? To ai ni na koya ma dambe, yaushe ma ne ya fara dambe to?
A kai ka koya masa dambe kuma?
Yaushe ya fara dambe to?
Shi fa gado fa yi fa.
Ko ma me, yaushe ya fara damben da gadon na Baro yake tura, dan dako ne.
Shi fa kanin Garba taka lafiya. Eh.
Baro yake tura, mun san shi, yaushe ya fara damben?
A to ko baro yake tura?
To mu zai gaya mana wai mu kafin mu goge yaushe ya fara damben?
A ni nace kafin ka goge, ba shi yace kafin ka, ni ne nace.
To kai ma da ka faɗa ɗin kayi kuskuren magana. Mu gaban mu ya fara ƙarya yake.
A wai ne nace abin da yasa wai buge kan da yake cewa ta buge.
Ni kisa biye mu.
Sai ne nake cewa ai ko da ya buge ka kafin ka goge.
Eh, to gogewa kuma ta nawa? Gogewa ta nawa?
To Autan Guda, ga wannan damban ta haɗa ku. Ya kake za a yi ta kare ne?
A dan ba lafiya A ni ne bi izinin layo shi wa.
Kai ne ko shi? Kana ganin zaka ɗauke, kana ganin ba zai fita daga wannan ratayar ba?
Allah ya Insha Allah.
Wannan ratayar.
An da ya shiga ba zai fita ba.
Wannan ratayar da take ce ya fa shiga. Ya fa shiga, ba zai.
In da ya shiga ba zai fita ba.
In ya shiga ba zai fita ba.
Ba zai fita ba.
Allah auta.
Insha Allah ba zai fita ba wallahi.
Auta fa ai mana fa yana da zilliya fa.
Zilliya? To ai ga ni dai, ga ka gashi kuma ko kuma ga yan kallo masoya.
Sai dai an ce wai ko Autan ko ɗan Yalan Tulama da ya shiga wannan ratayar taka da kere fita.
Kuna ji kuna To Ni dai ba fariya ba, duk ɗan damben da na rati ko bai faɗi ba dai zai ji jiki. Kowa ya kai. Sai dai kawai dai kaddara Yawwa, kawai in kaddara ta zo min ta waɗuwa na yadda ba komai.
Fitar sai a hankali.
Shi dama wasa ne, duk mai dole a yi mai.
Wai Gurmaɗa sun ce, ina so zan ji ka kare kanka a wannan maganar, auta. Wai Gurmaɗa sun ce wai kai matsoraci ne. Wai kwata-kwata ma baka kama Gurmaɗa. Kai ka fi son ka kama Jamawa. Wai Gurmaɗa saboda idan ka kama Gurmaɗa, in ka buge Gurmaɗa sau ɗaya sun dinga bin ka kenan, shi yasa wai tsoron ma kama Gurmaɗa kake. Me gaskiya wannan?
To ai ni da biyu ma na zo Maraba.
To me biyu?
Da biyu? Saboda Kudawa ba mu da yawa, duka mutum ne a Maraba.
Eh. An ce ku dama kun mutu.
In ka lissafa Jamawa, Jamawa suna da yawa, Gurmaɗa suna da yawa. Kudawa ba mu da yawa. To ni abin da ya sa na zo Maraba kenan. Su waye Gurmaɗa? Ni akwai wani dan ni fa so nake in buge dan uwanka ma ka kama ni. Saboda Allah ya ko gaba.
A ka ce waye Gurmaɗa, kamar ya waye Gurmaɗa?
To su waye wani Gurmaɗa wanda zan ji tsoro a ce wai Gurmaɗa suna da yawa, ko kuma in ka buge wannan sun dinga bin ka? Ai ni na fi so su dinga bin na dama.
A to wai kuma an ce jiya an ga an samu kuɗi har ₦100,000 kai 10,000 wai tsakaninka da autan yan biyar, kuma autan yan biyar ya zo har ɗaga ma riga yake yi, har ɗaga ma riga yake yana cewa ka tuɓe in ka isa, yana ɗaga ma hannu, yana girgiza maka hannu, yana cewa ka tuɓe in ka isa.
To Badda abin ka ɗan jarida.
Kake cewa wai a'a.
Jiya fa na zo fa.
Eh, jiya.
A gajiya nake ɗan jarida. Ƙarfe nawa na zo gidan dambe? Eh. Kuma ku ni ko da dambe ko da kuɗi ko da ba kuɗi ni zan yi dambe, tunda dambe ce ta kani kuma ita ce sana'ata.
Kun taɓa yin da autan yan biyar?
Duk wanda ya san da ita ya san mun taɓa dambe da autan yan biyar a Lagos.
Akwai kisa ko babu?
Na taɓa biyo shi irin wannan waɗuwar da nake yi. Ka san ta ai. Ita ce eh.
Ka dafa. Da ka ɗebo ta.
Wallahi. Amma ni bar da ta ba wani dambe da muka taɓa yi da shi.
Sau ɗaya ku taɓa da shi a Lagos?
Eh.
To.
Kuma ina ga wannan damben ma an shekara wajen 3 ai.
To kana ganin da yiwuwar kila ta haɗa ku da shi a nan?
Dole ma za ta haɗa, don koyo ma ina sa ran
To amma sai dai fa, ajiyan Gurmaɗa suna ta mana comment a comment section ɗinmu, suka ce wai in ka isa, in kai dambe da autan, in kai dambe da Manu, to kar ka gudu.
In je ina to?
Haka dai suka ce wai kar ka gudu.
Wai yan gudun je ina?
A to ni na sani, su suke faɗa fa, auta.
To ka tambaye su in je ina to, in na gudu ina zan je?
A wai ka gudu ka koma Kano.
A'a.
Ko ka tsallake Katsina.
A'a.
Eh.
A ina nan har sati 3 ma.
Domin sun ce wai idan dai in ka gudu, in ka kuma ka san wannan bidiyon za mu sa, wai in suka ga ba su ganka ba, to in ka gudu to autan kuda, autan yabe ya kore ka.
Ha ba. Ha ba. Su ma ai labari ne. Ai sun san ɗan damben da ake kora.
Ka san akwai masu gidajen ka. Irin su Alhaji Tanko suna sauraron firan nan.
Irin su Sarki Dan Isa.
Irin Sarki Dan Isa suna sauraron firan nan. Irin su Alhaji Aminu mai unguwa duka suna sauraron firan nan ko? Misali yanzu in suka kwana biyu sun lalube ka ba su ganka ba, to za su tafi maganar da muka yi da kai gaskiya ne. Ka cale.
Ai ba wani ɗan damben da zai sa nan gudu ba, na gaya ma an san irin 'yan damben da ake sa su gudu fa. Wai gudun je ina? Wa zan gujewa?
Wai autan Aibet.
Wai autan Aibet? Hawa.
Dan tashin Maraba mana.
Wai kai ni fa ni ne fa autan Kudawa ne fa. Ni ne ƙaramin su, ni ne babban su.
Gaskiya ne. Kana gani kana nan?
Ai.
To yanzu dai autan Kudawa, tsakaninka da Manu Shagon Garkwancin da wanda yake alfaharin cewa ya maka kisa takwas ba fansa. Kisa takwas kamar yadda ya faɗa, kai kuma ka ce kisa biyu.
Ni kisa biyu
ya maka. To yanzu kana ganin Wait, yanzu kana ganin autan Kudawa a wannan ladi din za a zama 2-1 ne tunda ka ce ba buge shi ba?
Kaga ya koma maƙaryaci ma. In Allah ya yarda. Insha Allah.
Ko kuma za a zama 1-8, ko kuma za a zama 9 ba ko ɗaya?
Ka daina lissafin wani takwas tara da ya giya ka ji ai kuma da gujin magana kun san ƙarya ne. Ya ce muku takwas, Ya ce muku tara.
Abin da ya faɗa kuma mun ɗauka. Ka san autan Kudawa, mu yan jarida duk abin da mutum ya gaya mana shi za mu ɗauka mana, ba ma kage ba ma shari.
In mana To kun gani.
Abin da ka faɗa shi za mu ɗauka masa.
Haka ne mana.
Eh, ba za mu ƙara maka ba.
To ai
Kamar yanzu da kake cewa ɗin nan kai kisa biyu maka, kaga kisa biyun za mu sa mu ce kisa biyu.
Ni ita mu.
Kisa biyu.
Ni ba na ƙarya kisa.
Shi kuma ya ce kisa tara, ai kisa tara, kisa takwas, kisa takwas za mu sa. Duk da ya ce tara, amma ya ce ai ya tuno lissafin takwas ne.
Ni kaga ni ba na ƙarya, ban buge mutum in ce na buge shi ba, ba na yi. Kuma ba na ƙaryan cewa na ƙara mutum kisa. Kawai ni iya kisar da na ma ita na ma, in ban buge ka ba ban buge ka ba. Ai dan bacci tana yi da haka. To amma su ya karsa me yasa suke ƙaryar kisa? Ko daɗi suke ji su ƙarya su ce sun yi kaza ba su yi ba? To ni ba na haka.
Autan Kudawa, abu na kusa da na ƙarshe, na san wannan damba ne Wanda za ta ɗau hankalin 'yan kallo a wannan Ladi a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Dambe ce ta ₦500,000, za a yi dambe huɗu. Damben farko akwai naka da Manu Shagon Garkon Cindo, ₦100,000. Sai dambe na biyu akwai wato Shisha Aike daga ɓangaren arewa da kuma wato Garkon Kurma. Sai dambe na uku tsakanin Ilele Shagon Garkon Mai Caji daga ɓangaren kudu da kuma Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, shi ma dambe ne ₦100,000 daga ɓangaren Gurmada. Dambe na ƙarshe wanda za mu rufe 'yan kallo da shi a wannan rana ta Ladi shi ne damben Alhassan Shagon Garkon Mai Shagon Bahagon 'Yan Sanda, Garkon Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus da kuma Bahagon Zayyanu daga ɓangaren Gurmada, shine dambe na ₦200,000. Kaga 500,000 kenan. Dambe ne na ƙara karrama mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule. Wanne albishir za ka yi wa kudawa na duniya, ba wai na Najeriya kawai ba?
Albishir ɗin da zan musu kawai su daddako su zo su taya mu da addu'a game da wannan wasa da zamu. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Ina muku fatan alkhairi, sai kun gan mu kawai kun ji mu.
To masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya barku a wannan rana ta Ladi a wannan gidan damben da ya tsamfura da ke nan Marbaniya. Kuma kamar yadda muka gaya muku, damba ne wanda za a fara tun safe. Bayan waɗannan damba guda biyar akwai damba na matasa wanda shi ma za a yi shi, wanda wannan damba ne ba na kuɗi ba, amma damba ne wanda zai biya 'yan kallo. Don haka da ka bari a tsare maka waje, kada ka bari ka kalla a waya, sai ka zo, sai kun zo masu kallo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.